Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da dawowa cikin littafin A Jini Na Take Sarauta. Yanzu za mu ci gaba daga inda muka tsaya, ku biyo ni don jin yadda za ta kasance. Kar ku manta, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa, kuma idan da hali ku mun comment. Na gode.
Duk da kasancewar akwai damuwar da ya kamata a ce ta tsaida su a harkokin rayuwarsu, yi suke kamar sun fi kowa samun wadatuwar farin ciki a rayuwarsu. Babu abin da yake damun su, rayuwa kawai suke mai cike da zallar soyayya da tarin farin ciki. Idan ka ga Zina da Bilal, zaka iya tunanin dama can auren soyayya ne suka yi, ba wai na bala'i ba. Cikinta ya shiga wata na 9, amma farkon wata. Duk yanda suka yi tunanin za ta kumbura ba ta yi ba, sai dai ƙara ƙiba ta yi babu laifi, fuskar ta tana nan yadda take banda kumatu kawai da ta ƙara. Zaune suke a harabar ɓangaren su, Bilal yana bata labarin rayuwar shi a Turai, tana shan fruits ɗin da yake yanka mata. Kallon shi ta yi ta yi dariya kafin a hankali ta yamutsa fuska. Ni fa Yarima, ƙafa ta yau duk ta min nauyi, ya zan yi? Ɗagowa ya daga fruits ɗin da yake yankawa yana kallon ta kafin ya kalli ƙafafun da suke saman tebur. Ko da last 2 days ba mu je exercise ba ne, yau gaskiya za mu je, Bulbul. Ɗan yamutsa fuska ta yi tana girgiza kai. Ida yanka pear ɗin da ke hannun shi ya kafin ya riƙo hannayenta duka a nashi. Bulbul, na san it's uncomfortable mu fita muna zagaye masarauta, amma that's the only way we can save you daga ke har ɗan cikin ki. Kallon mutane karki sake ki bari ya dame ki, kin ji? Turɓuna fuska ta yi tana juyawa. Kaga fa ni Yarima, Allah bana so. Mutanen nan sun cika saka ido, tsaya fa suke cak suna kallon mu. Wasu ma ina jin 'yan maganganun su can ƙasa ƙasa, har da masu cewa wai ni ɗiyar bayi amma na zo sai iya yi nake dan na auri Yarima. Ni dai mu haƙura kawai gaskiya, in ya so ka rinƙa mun massage, ai za ka mun ko? To ko dai zan saka a tara mun bayan nan ne na faɗa musu irin mugun sanki da nake yi. Dariya ta yi tana ɗan bugun hannun shi da ke kan ƙafarta yana mata tausa. Ka ce Fulani ta zo har nan ta ce sai ka sake ni kenan. Dan gani nake wai canza maka hali nake yi. Gani take canza maka hali nake yi. Ni ban san irin wannan matar ba. To ya za su yi? Ina son matata mana. Dole aiki iya canja ni. Yanzu ki tashi sai mu je cikin gari inda babu mutane sai ki exercise ɗin. Bari ma na ɗauko miki hijabinki. Bata ce da shi komai ba, sai dai ta yi murmushi a hankali kafin ya shiga ciki ya ɗauko mata hijabin. Shi ya taimaka mata ta saka slippers ɗinta a hankali tana miƙewa. Bari na saka hijab ɗin da kaina, kana pampering ɗina da yawa. Ni wai anya ma ba canza min kai akai ba, wannan Yarima is too good to be true wallahi. Ashe ka masifan yin soyayya haka? Dariya yayi kafin ya kissing both kumatunta. Hijab ɗin ya karɓa ya saka mata, bai mata reply maganar ta ba sai da ya tabbatar ta zauna cikin mota kafin ya juyo yana kallon ta. Ina son ki Bulbul, so na sosai fa. So irin wanda ni kaina ban san yadda zan miki bayanin shi ba. Kawai ni dai na san ina bala'in son ki. Oh she Yarima Bilal is in love oh. Ihu take yi tana dariya, shi ma yana biye mata har sun kusa fita daga Paris kaga Juwairiya tana tafiya ita kaɗai a hankali, bata ko kallon gabanta, daga ganin kila cikin gari ta je ko kuma wani wurin ta je cikin masarautar. Ni fa Yarima wallahi yanzu tausayi take bani, Allah ya saka mata, don na san Fulani is just using her to get rid of you. A hankali Zina ta yi magana tana kallon yadda Juwairiya take tafiya, alamar bata san inda take saka kafar ta tana cirewa ba. One day at a time, dole na san Fulani za ta fara juya mata baya. Like already ma ta juya mata tunda har ta kashe mata yaro. Kuma abin da na lura shine despite yaron ba na halal bane, tana mugun son shi. Allah ya maida mata da wanda ya fi alkhairi, baiwar Allah. Tunda ta fara magana yake kallon ta ta gefen ido yana murmushi. Bai taɓa tunanin tana da sanyin rai da sauƙin hali har haka ba. Ashe dai she has a beautiful heart. Bulbul, ashe dai kina da tausayi har haka? To amin, Allah ya maida mata da abin da ya fi zama alkhairi. Murmushi kawai ta yi tana kallon titi har sai da suka je wajen Anti Ramatu. Titin da babu mutane ko kaɗan sai 'yan motoci tsiraru. Bulbul, kin ga wannan titin babu mutane ko kaɗan. Mu sauka sai ki ɗan yi tattaki, na san kafar za ta miki daidai daɗi insha Allahu. Kai Yarima, wajen nan ya mun kyau, gashi babu hayaniya ko kaɗan. Murmushi take a hankali ta buɗe ƙofar ta fita, shi ma ya fito. Ko dai na zo na gina miki gida a nan ne tunda babu hayaniya. Dariya ta yi kafin ta riƙo hannun shi a hankali suka fara takawa daga inda suka yi parking. Tafiya suke hannayensu a haɗe, a hankali ya sake hannunta yana tafiya da baya-baya yana kallon yadda take turo uban ciki gaba tana tafiya da ƙyar, kawai ya fara dariya. Bulbul, wai kin ga kuwa? Wallahi ciki na ya mai da ke wata babban mace. Matata ta girma ba laifi. Yarima, ka min alƙawari fa ba za ka min dariya ba, me haka kuma? Ɓata fuska ta yi kafin a hankali ya fara Ɗaga hannun shi sama alamar yayi saranda yana bada haƙuri. Ki min aikin gafara Bulbul, amma ni fa burge ni kike da cikin nan wallahi. Sai na ji kullum da ma zan ta ganin ki da cikin har abada. Tun daga ni kaza ko kullum cikin ƙyanƙyasar ƙwai. Dariya kawai ya fashe da ita kafin ya tsaya yana kallon ta har ta tako inda yake tsaye ta rungume shi a hankali. Ina son ka Yarima na, amma ka san Fulani ta ce daga wannan shi kenan ko? Ɗago ta yi daga ƙirjin shi ya ga har hawaye sun cika mata idanu. Bulbul, in har ina raye sai kin haifi yara har sai kin ce Yarima na gaji ka daina mun cikin nan haka nan. Kin ji? Bata san lokacin da dariya ta kubce mata ba, lokaci guda hawayenta suna saukowa. Kisan kumatun ta yi kafin ya ji hannayenta suka koma cikin motar. A hankali ya fara janta da labari har sai da ta sake suna fira kafin suka isa masarauta. Har sun sauka ta kalle shi. Yarima, mun fi kwana 2 ba mu je wajen Fulani ba fa. Kar aiko mana sammaci fadar mai martaba. Dariya yayi kafin ya girgiza kai. Allah ya shirya ki Bulbul. Idan ta ji ki ban san an yi ba. A hankali yanayin tafiyar ta yana suke takawa har suka isa ɓangaren Fulani. Su suna shiga suka yi kacibis da Juwairiya. Tunda ta musu kallon farko bata ƙara da na biyu ba. Tashi ma ta yi gaba ɗaya ta koma nata ɗakin. Su kuma zama suka yi jiran fitowar Fulani. Wai ni ita matar nan kullum sai an jira ta ta fito ne? Ni fa wallahi Yarima abin ta ya fara isa ta. Duka duka daga masarautar Daura ta fito fa, ba wata shegiyar masarauta ba. A hankali take mishi magana can ƙasa. Yar dariya yayi kafin ya duko yanda zai bata amsa a hankali. In dai ta ji ki Bulbul yau babu abin da zai hana ta saka a ɗora miki gini ki mutu kowa ya huta tunda dai kin iya gulmar tsiya. Da masifa ta kalle shi, yo ta ma isa, ka san Allah Yarima ware rana zan yi ma matan nan rashin mutunci. Saurin katse ta yi, Bulbul ga ta nan bayan ki. Wai Allah na. Zina ta faɗa cike da firgici, wata irin dariya ya fashe da ita. Zina a hankali ta juya ta ga har yanzu bata fito ba kafin ta fara dukan ƙirjin shi tana kukan shagwaɓa. Wallahi Yarima ka tsorata ni, ka ji yanda na ji wai? Dariya yake yana ƙoƙarin riƙe mata hannu. Ya ma kasa, ashe dai tana da tsoro. To ai ni ban yi ƙaryar iskanci ba. To ai ni ban yi tunanin ƙaryar iskanci kike batun can Bulbul. Duk wasan nan da suke Fulani ta kusa minti 5 tana kallon su. Dariyar da ke kwance kan fuskokin su ba ƙaramar cakar mata rai ta yi ba, har wata juwa ta ji tana gani. Daurewa ta yi ta saka wani stoic expression a face ɗinta kafin ta ƙarasa shigowa falon. Idan duk wasan da kuka yi a can ɓangaren ku bai ishe ku ba, to ku riƙa bari sai kun yi kun ƙoshi kafin ku zo na. Akwai bayi masu min hidima. Abun zai zama abun magana. Cak dukansu suka tsaya. Zina da kanta yake kwance kan ƙirjin Yarima tana dariya ce ta ɗago a hankali kafin ta kalli Yarima. Girgiza mata kai ya alamar kar ta maida mata martani, amma ina ai ta riga ta yi niyya. Fulani, barka da maraice. Kin san sabon aure yanda yake, ba kamar lokacin da ya ƙara da ya kamata mu ci amarcin namu an samu wasu sun taƙaice mana jin daɗi. Kin ga kuwa dole duk inda muka je mu ɗan taɓa. Ko kafin Fulani ta maida mata, ta durƙusa har ƙasa ta kai gaisuwa kamar wacce dama can a rayuwarta babu wanda take ma biyayya da ya wuce Fulani duk rayuwarta. Yarima Bilal, matarka ta san irin furucin da za ta riƙa furtawa, idan ba haka ba hukunci mai tsanani zai hau kanta. A yi mata aikin gafara Fulani, amma babu hukunci akan matar Yarima, ai haƙurin dai. Dama mun zo ne mu gaishe ki. Allah ya ƙara lafiya. Kallon Zina yayi da murmushi kan fuskar ta kafin ya miƙa mata hannu. Karɓa ta yi da gangan wajen miƙewa ta nuna kamar za ta faɗi. Nan da nan kuwa ya rungumo ta. Kissing ɗin shi ta kai kai. Kissing ɗin shi ta yi a kumatu kafin ta yi murmushi. Na gode Yarima mijin Zina Kabir. Fulani, mun bar ku lafiya. A haka suka fita daga ɓangaren suka bar Fulani kamar wacce aka dasa, inda idan ranta ya yi dubu to ya gama ɓaci. Tun ranar da suka je wajen Fulani har yau ba su ƙara zuwa ba, ita ma bata neme su ba. Tun Zina na jiran tsammani har ta daina, don wani lokacin idan ta ga sun daɗe ba su zo ba to takan aiko a kira su. Duk da hakan na bruising ego ɗin Yarima, amma haka nan yake daurewa su je, don ya san ba komai take son ta nuna mashi ba face sarauta. Cikin Zina ya kai girma wajen tsufa, don zuwa yanzu haihuwa yau ko gobe. Sun je tattaki cikin lambun masarautar, a nan suka iske Juwairiya ta yi jugum ita kaɗai babu abin da take banda tunani. Zina kallon Yarima ta yi kafin a hankali ta furta. Yarima, don Allah kaɗan ba mu wuri zan mata magana. Kallon ta yi da alamar bai yarda da ita ba. Bulbul, na fa san halinki, kar ki tone ta faɗa, ki barta da abin da take ji. Saurin girgiza mashi kai ta yi.
Wallahi Yarima ba zan tone ta faɗa ba. Haba, sai ka ce wata shedaniya. Ni fa wallahi tausayi ma take bani. Magana kawai za mu yi tsakanin mace da mace. That's all. Reluctantly Bilal ya yi nodding kan shi kafin a hankali ya saki hannunta. Idan kun gama ki kira ni sai in zo mu koma ɓangaren mu. Don't stress yourself. Idan kin ga tana neman rigima, just call me right away ko ki min text. To, ta ce da shi da ƙaramin murmushi kafin ta nufi inda Juwairiya take. Tun fara maganar su cikin lambun ta san da shigowar su, amma da yake yanzu komai na duniya ba wani daɗi yake mata ba, yasa ko kallon banza bata musu ba balle na arziki. Kamar wasa ta ji alamar zaman mutum gefenta, ko da ta juya sai ta ga Zina ga uban ciki gaba. Saurin ɗauke idonta ta yi don ba ta jin za ta iya ci gaba da kallon wannan fuskar. Har yanzu kina tunanin na kashe miki yaro? Abinda Zina ta faɗa kenan, ganin tun bayan kallon farko da Juwairiya ta mata bata ƙara da na biyu ba. Zan baki haƙuri, amma ba dan na kashe miki ɗa ba. Wallahi ba ni na kashe shi ba. Hasali ma lokacin da na shigo ɗakin na gan shi, ni ma time ɗin na fara ganin shi. Ki yarda da ni, amma wallahi ban kashe miki yaro ba. Ni ma ai ban ce ke kika kashe shi ba. Idan akwai wani abin da ya kawo ki nan ki, idan kuma babu, dan Allah ki rabu da ni haka nan. Abin da Juwairiya ta faɗa kenan da sarƙaƙƙiyar murya, ko kallon inda Zina take ba ta yi. Ban san irin laifukan da kika aikata a rayuwarki ba, amma ki sani Allah yana jarabtar bayinsa wanda yake so ne tun a duniya. Da Allah ya yi niyyar halaka ki, zai bar ki ne ki ta aikata alfasha a doron duniya har sai kin je kiyama za ki gane kuskurenki. Kin ga lokacin kuma it's too late. Ina shawartar ki da ki maida lamuranki zuwa ga Allah. Wallahi shi kaɗai ne zai yaye miki damuwarki kuma ya kawo miki mafita. Ina roƙon Allah da ya yaye miki dukkan wani kunci da ke cikin rayuwarki. Da ƙyar ta lallaɓa ta miƙe ta fara dialing number Bilal. A kiran farko ya ɗauka, ko kafin ta kai bakin lambun har ya shigo ya tarar da ita inda take. Hannayenta duka biyun ya kama yana mata murmushi mai sanyi. Sannu Bulbul, na ga babu alamun damba a jikinki. Wata irin dariya ta fashe da ita. Wallahi Yarima kana da ikon Allah. Ni a haka na ce zan yi damba da ita, ai sai dai ka zo ɗauka ta ka kai ni asibiti. Kawai 'yan maganganu muka yi, mostly ma dai ji na ni na yi magana, she was silent all along. To matata an fara hankali kenan. Ko kafin ya rufe baki ta jefo mishi tambaya. Na nufin ka ban da hankali kenan? Girgiza kai yake yana dariya. A wai irin hankalin manyan mata haka. Ni dai yi haƙuri kafin ki sauke min masifar da baki ma Juwairiya ba. Yanzu kin gama exercise ɗin ko za ki ci gaba? Ɗan taɓa baki ta kafin ta kalli sararin samaniya. Mu koma kawai, kaga Zainab har an kusa Magrib ɗin bata zo ba, ce mun fa ta yi za ta zo yau insha Allahu. A hankali suna tafiya yake bata ansa, kila wani uzurin ne ya tsare ta, bakin ce ta shiga FCE ba, kila makaranta ce ma. Dan jim tai kafin ta yi nodding kanta. Eh to, ba mamaki kuma. Dama Zainab da kulafucin boko ai ba a magana. Ke baki son makarantar ne? Na ji baki taɓa maganar ba. A hankali ya tambaya dan bai san koya za ta ɗauki abin ba. Girgiza mashi kai dai, sai kuma ta yi murmushi wanda daga gani kuncin da ke cikin shi ya fi farin cikin da ke cikin shi yawa. Bayan mun yi graduating na so na ci gaba, sai baba ya ce shi sam bai san zance ba. Anti ma ta yi kutun kutun ta hana. To dama ga mama, ina tunanin wa zan na barwa ita. Kawai sai na haƙura, then you came, I married you. Yanzu ko ina so zaka kai ni ne? Sai da ya buɗe ƙofar kafin ya juyo ya kalle ta. Ina so na ji matata ta fi kowacce a duniya. Zan kai ki mana in har kina so. Sai da ya taimaka mata ta zauna kan ɗaya daga cikin kujerun da ke ɗakin ta kalle shi. Fulani fa za ta bar ni? Dariya yana ya zauna kusa da ita yana wasa da yatsun hannunta. Matar Yarima fa aka ce, ba ta Fulani ba. Babu ruwan kowa da rayuwarki Bulbul. Yanzu first things first. Ki haifo mun baby na, dan idan ya ishi yayi sai mu yi maganan school. Kin san ba zan bari ki ɗauki jinin sarauta kina yawo da shi cikin rana ba. Cike da dariya ta fara magana, o lallai ma Yarima na. O sai ni kenan yar wahala ko? Shi ma cike da dariya ya girgiza mata kai, a'a ni dai ban ce ba. Bayan kwana 2, tun jiya take jin jikinta gashi nan dai, amma ta san halin Bilal sarai, nan tana faɗa mishi asibiti zai kai ta. Ita kuma duk duniya babu abin da ta tsana da ya wuce asibiti. Aikin rana take yi tana ƙoƙarin haɗa musu abinci, duk da cewar Bilal ya hana ta, amma wasa-wasa aikin ba yiwuwa zai yi ba. Ƙasan kicin ɗin ta durƙushe tana murƙususuwa, salati kawai take tana addu'ar da ta zo bakinta. Yarima ya je gidansu Ismail ya ce mata ko minti 30 ba zai yi ba zai dawo. Tana cikin wannan azabar ciwon kuwa sai gashi. Ko jiran maganar ta bai yi ba ya zira mata hijabi suka nufi asibitin da suke awo. Wasa-wasa shi dai Bilal babu abin da yake banda zaryan saman corridor. Bai ma san wa zai kira ba, sai can ya kira Ismail akan ga Zina fa za ta haihu. Tun rana har ya je sallar la'asar ya dawo.
Suka haɗu shi da Ismail da maman Ismail suka yi jugun-jugun amma shiru. Dole a faɗa a masarauta, don haka har bayi sun zo an yi cincirindo ana jiran saukar jikan mai martaba. Sai gab da magrib lis likitocin suka fito. Kallon Bilal doctor ɗin yayi da murmushi kan fuskar shi. Alhamdulillah ta sauka, namiji Allah ya baku. Bilal bai san lokacin da ya kai kanshi ƙasa ba yayi sujjada. Duk duniya bai taɓa jin irin wannan feeling ɗin ba sai yau. Nan take aka fara rakaɗi. Fulani ta aiko cewar a taho da Zina gida, kar a bari ta kwana asibiti. Dama lafiyar ta lau, daga ita har yaronta. Bayan yin bincike aka sallame su. A motar Ismail suka shiga don Bilal baya jin zai iya tuƙi. Hannun shi riƙe da yaron, Zina kuwa ta kwantar da kanta saman kafaɗar shi tana bacci dan ba ƙaramar gajiya ta yi ba. Ko da suka isa hanawa yayi a tashe ta. Yaron ya miƙa wa Ismail kafin duk da bayan da suke zagaye motar masu jiran fitowarsu. Haka ya sunkuci Zina cikin hannayen shi. Masu salati suna yi, masu hailala kamar sun ga aikin zunubi. Wani tsaki ya ja ya kalli Badaru wanda shine mai gadin ɓangaren su. Badaru, bayan Ismail ban yarda kowa ya shigo min ɓangare ba, har Fulani kuwa. Yana jin matan da Fulani ta aiko wai su yi ma uwa da jariri wanka suna ta rakaɗi akan Fulani ba za ta saurara musu ba in har ba su yi aikin su ba. Amma haka Badaru ya zara ido ya ce shi sam bai san zance ba. Tunda ya shiga ɗakin ya kwantar da ita ya fito falon suka ta samu bebi ido daga shi har Ismail suna kallo. Sai can Ismail ya kalli fuskar bebin ya kalle shi sai ya fashe da dariya. Ko da wasa aka ce min zaka haifi ɗan mutum ba zan taɓa yadda ba. Shege Bilal, gaskiya aure zan yi. Dariya Bilal ya yana dukan kafaɗar shi. Ni kaina abin mamaki yake bani. Ka ji yaro lafiya lau yana numfashi wai ɗana ne? Allah ya sa na riƙe shi lafiya lau. Yanzu Ismail ya za a yi da wankan shi da komai, ka san ba zan yarda da duk wacce Fulani za ta kawo ba. Eh haka ne, bari na je gida yanzu na tambayi mama ta samo mana yar dattijuwa da za ta kula da su. Ka kai shi gefen ta yayi bacci, na ji an ce ba a son suna shan iska sosai. Mu da ba mu iya abun ba don sakarci mun tasa ɗa gaba sai kallo muke kamar wata sabuwar halitta. Dariya Bilal yayi ya ce to ai sabuwar halitta ce. Ka je ɗin, ni ma zan yi wanka yanzu. Har ya kai bakin ƙofa Ismail ya juyo ya ce to kai ma ko jegon kake ba mu sani ba. Saurin fita idan ya san tunda Bilal ya koyi surutu yanzu magana bakin shi kamar matar shi. Bayan ya yi wanka ya yi sallah har isha'i, abincin da mama Ismail ta aiko musu shi ya ci kafin ya rungumo Zina hannun shi kuma riƙe da yaron. Bacci ne yake neman ɗauke shi, shi ma ya ji ana buga ƙofa da wani sauti kamar za a je yaƙi. Tsaki ya yi kafin ya tashi ya je ya buɗe, a ran shi kuwa mamaki yake yanda aka yi Badar ya bar wani ya shigo, kuma ya san wannan tabbas ba Ismail ba ne. Yana buɗewa fuskar Fulani ta fara mishi sallama kafin ta mai martaba, sai waziri, sai limamin masallacin sarki. An yanka ta tashi. Fuskokinsu kuwa babu annurin farin cikin wai an mishi haihuwa. Me ya faru?
A nan muka kawo ƙarshen wannan babi. Ku biyo ni babi na gaba don jin yadda za ta kasance. A kullum kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa, kuma inda hali a mun comment. Na gode.